Allah?
Eh, a shi ne nake ce masa a cikin littafin ne.
Eh, malam wai ya ji littafi ne, amma ka karanta wurin da aka ce sufi shine Allah.
Eh, to abin da nake so, a cikin littafin an ce, sarki na ji na?
Eh, muna jin ka malam, wai ka karanta wurin inda aka ce littafin ɗarikan da aka ce sufi shine Allah. Wai yana son ya karanta wurin ya ji.
To yawa, to yana cewa wai qadaru ya ba'd al-mutaqaddimina min mashayikh as-sufi huwa Allah. Yuridu al-jili al-haqq ta'ala ala qalbi as-sufi min haythu al-uluhiyya la min haythu ma tahtaha min al-asma' فهو الأعلى تجليات الحق فيما يعنيه عباده. ولقد روي لي من أوثق بروايته عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الصوفي هو الله. Wannan haka yazo a cikin wannan littafi. To shine nake son tambayi malam. To shi wannan malami babban malami.
To ya farko zan yi masa tambaya.
To malam wai zai shigo cikin magananka. To bismillah shek.
Yawwa, to.
Wannan malamin da kace ya rubuta wannan littafin, da farko zaka sake karanta mun gurin na farko kenan. Na biyu zaka faɗa mana shafin. Na uku kuma zaka faɗa mana ɗan wata ɗariƙa ne, kuma a ɓangaren sufayen yana wani ɓangare ne. Ba haka ba? Tunda sufi to a malaman sufaye.
Eh, to a kana ji na?
Eh.
To ni dai na karanta ai.
A'a, a wani shafi ne?
Okay, wani littafi, wani shafi?
Al-munazarul ilahiyya.
Almene?
Al-munazarul ilahiyya.
Al-munazarul ilahiyya.
Ban ji ba, ban ji ba wallahi.
Wai al-munazarul ilahiyya.
Al-munazarul ilahiyya.
To babu wani littafi mai suna Almunazarul Ilahiyya, babu shi.
Shayi, babu littafin da ake nasa.
Ya babu shi.
Babu.
A to na kai ka karanto, na shi ya karanto kenan to.
Ya faɗi dai a yanda ya karanto.
To da
Ko bai faɗi sunan littafin daidai ba?
Eh. Eh.
Ko bai faɗi sunan littafin daidai ba? Ko kuma dai ya ƙirƙiri larabcinsa ne, amma ba wani larabci mai ma'ana Almunazarul Ilahiyya, babu shi. Ba shi.
Kola, don Allah don annabi haƙuri. Kola ya haƙuri, littafin na hannunka.
Wallahi littafin na hannuna, sarki.
Okay. Ya haƙuri.
To ya ɗauka hoton littafin ya turo maka?
Ya haƙuri, imin picture yanzu aka na samu mun samu maka dama, don Allah imin picture shi ka send mini yanzu ga mu haska wa duniya.
In turo maka shi kan WhatsApp ko?
Eh, yanzu yanzu nan.
Eh, to ba damuwa.
Al-munazarul ilahiyya.
Al-munazir al-ilahiyya. Karim bin Ibrahim.
A'a, a'a. Ya faɗa maka almunazirul ilahiyya ne ko almunazarul ilahiyya ne? Shi ne.
Okay, kola, wai al-munazarul ilahiyya ne ko al-munazirul ilahiyya?
Ah, to sarki ya ce mun babu.
A'a, la. Sai cewa yayi ina zuwa
Ya ce babu kuma zan turo ya
Eh, abin da ya ce babu na farko almunazarul ilahiyya muka gaya masa, ya ce almunazarul ilahiyya babu.
sarki zaki.
Sai ya ce wai wala Allah za iya kuskure littafi.
Kuma na biyu, sarki zaki, sarki zaki, sake naɗe masa wannan kafin ya turo maka.
Na'am, na'am shek.
Waye ya wallafa littafin?
Eh,
Waye mawallafin littafin?
eh, ai,
Sunan mo eh sunan mawallafin littafin sunan shi Abdulkarim bin Ibrahim al-Jili.
eh, yana jin ka.
To Abdulkarim Ibnu Ibrahim Aljili baya cikin wanda suka rubuta littafi mai makamancin wannan sunan ma. Wancan da ya
Eh, amma shai ba, bari ya turo muna da nashi mu gani, turo muna da littafin ka.
ya turo da nashi ya turo.
Turo mana, ka barin turo mana gani.
Eh, eh, eh.
Sarki.
Na turo ko?
Eh, turo, muna jiran ka.
Ba ai kai ake jira.
To. Har yanzu muna jira, ko ya haƙuri, zai turo yanzu, muna jira. Malam Yusha, kana tare da mu dai ko?
Ina tare da ku, sarki.
Okay. Ba kai hoton ba ne.
Eh, sarki.
Na ce ba kai hoton littafin ba ne.
Ina jin ma. Sarki.
Na'am.
To, da yake ka harkawa, ko dai in sauka in turo, don saboda ni na kasa.
Ba damuwa, sauka ka turo ka kira, kuma muna da lokacinka.
Na turo, na turo.
To, bai shigo ba.
Eh, to ka duba dai, ka dan jira kan wannan layin dai da na kira.
Eh, ba damuwa, ina jira. Very good. Ya shigo.
Oh.
Okay. Bango biyu ka turo mini ko?
Sai ka saka mana, kuma bayan ka saka mana, kana ji? Sarki Zaki.
Eh, ya Na'am shehi.
Sarki Zaki.
Na'am shehi.
Ya turo maka da, kamar yadda ya turo maka da sunan, ya turo maka, ya ɗauki hoton page ɗin, ya turo maka page ɗin na biyu kenan. Bayan ya turo maka page ɗin, bayan mun tabbatar da
Ya turo da page ɗin.
Masha Allah, to bayan mun tabbatar da sunan sai ka saka mana, sai ya karanta gurin, insha Allah.
Okay. Alright, to ga bangon, ga page ɗin.
To bismillah, mai sunan page ɗin ya ce?
Kace?
Ka maimaita sunan page ɗin da ka faɗa, ai ga bangon an saka, to maimaita sunan page ɗin da ka faɗa kai.
Eh, page ɗin nace abin nan 171.
A'a.
Ah, wai sunan littafin ɗazu da shi ya ce babu shi a cikin, babu shi.
fara faɗa,
Ya ba ga sunan ya zo, Almunazirul Ilahiyya.
Mene?
Eh.
Ya faɗa.
Sarki, wannan usulubi ba usulubi ba ne wanda yake zai.
Wai kola, ɗazu ka ce Almunazirul Ilahiyya.
Kana wai me wai me.
Na'am. Almunazirul Ilahiyya, shi abin da ya faɗa kenan.
To ba daidai ba ne, ba haka yake ba.
Na'am.
Na farko a sunan littafin da ya karanta. Na farko a sunan littafin da ya karanta yayi bullet, ba haka sunan littafin yake ba, ba Almunazirul Ilahiyya ba ne kamar yadda ya faɗa.
Okay.
An karanta shi ne bil fathi, Almunazarul Ilahiyya. Sannan na biyu, kamar yadda ya ce littafin wane? Littafin waye ce wai? Eh, zaki.
Na'am, shi yana tare da mu, yana tare da mu.
To littafin waye ce?
Kace littafin waye?
Eh, wai waye rubuta wannan littafi?
Ga mawallafin littafin, ga sunan shi kai.
Ka karanta da kanka, ba ni zan karanta maka ba.
Ibrahim Jili.
Eh?
A Sheikh Abdulkarim bin Ibrahim Jili.
Haka ne. To bismillah, karanta mana page ɗin. Sunan littafin dai da ka karanto, kai ba daidai ka karanta sunan littafin ba. Ba Almunazirul Ilahiyya kamar yadda ka faɗa ba haka yake ba. Almunazirul Ilahiyya kuma littafi ne da aka yi sharhin Alfutuhatul Makkiya na Ibn Arabi, babban malamin nan daga cikin. Akwai maganganu akan, akwai maganganu na farko, sarki zaki, sunan littafin ba daidai ya karanta ba na farko.
Okay, masha Allah. Amma shi littafin ga ɗan ɗarika ne.
Yawa, ya Eh, wanda ya rubuta littafin, Wanda ya rubuta littafin yana daga cikin masu intisabi zuwa ga ɗariƙun sufaye, amma a wata makaranta. Kuma zan faɗa masa wannan makarantar. Sannan kuma gurin da ya ce zai karanto shine nake jira yanzu ya karanta gurin na yi fashin baki a kai, sannan kuma sai mu je nukɗa na gaba.
Ga wurin. Ga wurin nan, ga wurin shi na saka yanzu.
To masha Allah.
Ga wurin ko? Kola. Wurin kenan ko inda kace ka za ka karanto shi kenan ko?
Eh, wurin kenan sarki.
To ya karanta, bismillah, ya karanta.
Okay, very good.
Bismillah.
Bismillah, malam wai yana jira, yana so ya duba inda kake gwada an yi wannan magana.
In karanta?
Eh, karanta.
Sarki, malam baya ganin gurin ne.
Ba na gani.
Eh, haƙuri. A inda kan da nake saka wannan ba kowa zai karanta ba.
Sai da yake hannunka ka karanta.
Just proof ne mun kai ka kawo abin da kake magana.
Karanta.
To, ya ɗauko labari yake cewa an badi mutaqaddimina min mashayikh.
Eh.
Mene?
As-sufi huwa Allah. Yuridu
Min sai sarki zaki.
anna al-haqq ta'ala ala qalbi
Sarki zaki.
Na'am.
suwar.
Sarki zaki.
Na'am.
Wannan karatun da yake yin Hausa yake ko Larabci yake dan Allah?
Larabci yake karantawa, Sheikh. Larabci yake karantawa.
To wallahi ba na ji. Ba na ji wallahi. Ya ɗaga muryansa ko dai ya kyautata karatun.
Sarki yana magana ne.
Shehi, a to ina zuwa don Allah, kowar ya bi simple don Allah. Yanzu abin da ya kawo nan, a shehi, da za ka yi ka masa afuwa, shai ka karanto muna bi mana ka bi mana ka fassara muna mu gane da kyau. Eh.
Bismillah, in ya karanta yawa ya karanta shi daki bayan daki.
To bari da in taƙaice maka magana.
Na'am.
Wala kad ruwiya li min awsaq bi riwayatihi man awsaq bi riwayatihi. An nabi sallallahu alaihi wasallam qala as-sufi huwa Allah.
A'a, ba daidai bane. Ba daidai bane. Ba daidai bane. Tsaya, tsaya daga nan, tsaya daga nan. Ba wani larabci wala wiyali man ausaku, babu wannan larabcin.
To na tsaya.
Wato ku matsalan ku shine dan uwana ka tsaya, kuma ina son na yi magana da kai na fahimta, dan ni ban cika na ga da nutsuwa a cikin maganan ka na farko, kuma da akwai mutuntawa. To a larabci babu wani larabci wala qad ruwiya man ausaqu, babu shi. Ba shi.
Na ce man abin nan ka gane ko sarki, ni da kaina ina karatun shi ne a cikin wannan sikirim din.
Mani ne.
Okay.
Ba wai abin nan ba ne, cikin dare ne ka sani.
To karanta, karanta.
Amma abin da yake kaga abin da nake son malam ya gane, duk dai magana ko ya sake ko bai sake ba, ko wani larabcin ya yi daidai ko bai daidai ba, bai dai sake magana. Abin da ake nufi shine asufi huwallah.
Okay.
A'a la.
Okay, inda kai ka fi kawo point kenan a sufi wallah.
Kawai kawai dan uwana ka dunkula magana ka ce kawai abin da maganan yake nufi a sufi huwa Allah.
Point ina kenan
Mm.
Ai kai ka fahimci haka na farko kenan. Na biyu kuma karanta gurin na ce ka yi, kuma a ka'idan karatu ba a yanke wani waje a bar wani waje a baya. So nake yi ka karanta mun bakin kamar layi 5, sai ka ce to daga guri kaza zuwa guri kaza ga yanda aka ce wane Allah ne, kuma ga yanda aka yi isbati. Yanzu kamar misali kaga a ka'idan karatu ka ce walaqad ruwiya li man awsaqu, babu wannan magana.
To ina zuwa, bari in gyara.
To gyara.
Walaqad ruwiya li man atiku bi riwayatihi.
Na'am, to ci gaba, ci gaba.
An annabi sallallahu alaihi wasallam qala as-sufi huwa Allah.
Aha. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala as-sufi huwa Allah.
An nabi
Anin nabiyyi.
An nabi.
Anin nabi sallallahu alaihi wasallama qala as-sufi huwa Allah. To tsaya na baka amsa akan wannan maganan da ka zo da shi. Na farko kafin na baka amsa zan maka nasiha. Nasihan da zan maka shine karatu daban da karatun da ya shafi wasu mutane wanda suke da zurfin ilimi. A yanda na ji karatunka na farko, sunan littafin ba daidai ka karanta ba. Na yi ta ce maka kanana ta sau 5 baka karanta daidai ba. Amma tare da dukkan girmamawa, abin da ya shafi ilimi ba wani abu ne da yake da araha wanda kawai za ka ɗauko littafi ka karanta sai ka ce wane ya ce kaza, haka kai ka fahimta, kuma larabci ma baka iya karanta shi daidai ba. To ina baka nasiha da Idan za ka yi karatu, to ka yi karatu na ilimi, ba karatu na jayayya ba. Na farko kenan. Sannan wannan abu da ka jawo, wala ruwiya mimman asiku bihi ko makamantin haka, anin nabi sallallahu alaihi wasallama qala as-sufi huwa Allah. To wannan da farko an ce manzon Allah ya ce sufi shi Allah ne. To ni dai ban taba ganin wannan maganan ba, kuma ban taba ji ba, kuma ban san daga yanda yake ba. Sufi ya zama Allah ban sani ba. Amma na san magana na mai Arrimahu, ma'ana wanda ya rubuta littafin Arrimahu, ɗaya daga cikin Sheikh almajiran Sheikh Tijani, Sheikh Umar Futi, as-sufi ghayatuhu huwa Allah. To idan an ce as-sufi gayat jawo ka karanta, yana nufin as-sufi huwa Allah. To duk da ban ga gurin na kalli farkon maganan da ƙarshen maganan ba, to dole zai iya dawowa ne zuwa ga wannan ma'anan idan ma'anan in yanda ka karanta haka ne. As-sufi gayatuhu huwa Allah. Malam Abubakar Gumi ya taɓa karanta wannan gurin, ina zuwa, ina zuwa. Ya taɓa karanta wannan gurin a cikin Arrimahu, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa ɗan uwa. Ya taɓa karanta as-sufi gayatuhu huwa Allah a cikin Arrimahu. Sai ya fassara ya ce gashi nan almajirin Shehu Tijjani ya ce sufi shi Allah ne. Malamai sai suka gyara masa suka ce Malam Abubakar Gumi, ba haka ake, ba haka abin yake ba. Ana nufin as-sufi gayatuhu, sufi ƙololuwan abin da yake nema, huwallahu shine Allah. To ni daga cikin maganganun da sufaye suke kawowa, amma an rawaito daga annabi, annabi ya ce sufi shi Allah ne. To dole ba za a fahimci wannan yar point ɗin da ka kawo in ta tabbata haka ne, sai an karanta can baya can sama an ga ya kawo ne a babin ya gaskata wannan maganan, ko a babin ƙarerayin da ake danganawa a ce annabi ya faɗa, ko a babin maganan da ya tabbatar. In ka lura layi ɗaya ka jawo ko layi ɗaya da rabi, kuma wannan bai kai ya warkar a fahimci me ake nufi ba. Duk da cewa ala fadlin wannan wanda kace ya faɗi wannan maganan, ban karanta gurin ba, ban ga gurin ba.
Yanzu dai To.
Okay, yanzu zan fahimce ku, Malam Ishawu.
Na'am sarki.
Eh, kaga ban son ya faru irin ranar sa na shiru na ƙyale ku. Kaga yasa na zo na saka ababen da kake kuma na bar ku, na ba ku lokaci sosai.
Haka ne sarki.
Domin in bar ku ku gane.
Gaskiya ne.
To yanzu inda na fahimce ku, kamar kan da Malam Junaidu yake magana, ina gani kai ma ka fahimci haka, ni ma kan da na fahimci kenan. Malam Junaidu na cewa wai inda ka karanto cewa a sufi huwallahu nan, wannan ba zai baka amsa ba. Amma in ka karanto tun farko har ƙarshe, shi yasa ake cewa karanto, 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 wato kai da kanka ka iya ka gane ba wannan abin da ake nufi ba ne. Wai ana nufin abin da sufi yake nema shine Allah, amma wai akwai wani gayatuhu, in ji Malam Junaidu. Kaga abin da shi yake nufi kenan. Ina ka fahimci haka?
A'a, ai sarki ba sarki shi malam shi ina malam malam ina ina ganin malam bai karanta littafin ba.
Ai yanzu kana ji, sarki zaki, abokina Abokina ɗan tsaya minti ɗaya. Ai in faɗa maka yanzu idan ka ɗauko irin littafi na munazarat da Ahmad ibn Hanbal yayi da mulhidai, idan ka ce zaka karanto littafin, ka zo ka karanta layi ɗaya, to akwai layi ɗaya da zaka karanto ka ce Ahmad ibn Hanbal ya zama kafiri, sabila da yakan hakaito ya ce an ce kaza, ni na ce kaza, kaza ya faru. Saboda haka iya gurin da ka kawo ba zai ba da amsa ba, na farko kenan. Iya gurin da ka kawo ba zai ba da amsa ba. Na biyu kuma, idan ya tabbata hakan an kawo kuma hakan an faɗa, to wanda ya faɗa waye shi a duniyan sufanci? Shehu Tijjani ne ya faɗa? Shehu Abdulkadir Jilani ne ya faɗa? Sheikh Ahmadu Rifa'i ne ya faɗa?
Okay. To, masha Allah, bari mu ji shi ma wala yana da magana.
Junaidu Saliki ne ya faɗa? Waye ya faɗa? Ina zuwa, bari karasa dan ba ka yi magana.
Okay, karasa, karasa, karasa.
Bari bar shi zai yi magana. Waye ya faɗa cikin magabatan sufaye ɗin? Kuma a cikin sufayen a wani babi suke? Akwai a karatunmu zan zo na yi bayani akan adiya tasawuf, waɗanda suke ce su sufaye ne kuma ba sufaye bane, yan wahadatul wujudi, wanda suke ce komai Allah ne, ni Allah ne, kai Allah ne. Akwai su a cikin sufaye, akwai su da
Eh, hello sarki.
Ya kuri, bare ka, kana dama kai magana. Bare kare.
Yawa muka samu halbi, to abin ya kawo abin da yake.
Zai iya magana. Zai iya magana.
To bismillah, in ji malam kai magana, bismillah.
Eh, to sarki, kaga ina ga maganan da bayan maganan da gaban maganan da tsakiyar maganan, duk abin da suke nufi shine sufi shine Allah, tunda har ya dan ma wani
A'a, ka karanta to. Karanta to. Na baka dama, karanta.
To.
To yake cewa qala ba'd al-mutaqaddimina min mashayikh al-ajam as-sufi huwa Allah.
Na'am. Na'am.
Yuridu anna al-haqqa ta'ala ala qalbi as-sufi min haythu al-uluhiyya la min haythu ma
To tsaya a nan. Tsaya a nan. Tsaya a nan. Ya ce kawo kace an rawaito daga shashin almutaqaddimina daga al'ajim, an rawaito shashin almutaqaddimin sufi shine Allah. Sai a gaba aka ce ana nufin sufi, wato Allah Ubangiji yana zuciyarsa.
Na
Karanta daidai gurin da ka karanta cewa Allah na zuciyarsa, karanta gurin. Karanta gurin. Ai ka karanta wani waje ala qalbi sufi, to karanta daidai gurin, ka koma baya ka dawo daidai gurin ala qalbi sufi ɗin nan ka tsaya.
Alhaqqu ta'ala ala qalbi sufi.
Alhaqqu ta'ala ala qalbi sufi.
Ala qalbi
Ma'ana, to bari fahimtar da kai, duk da ban karanta abin gaba ɗaya ba, amma na fara fahimto abin da kai ka karanta kuma kake so ka mamaye abin da ba haka ba ne.
To.
Da aka ce an rawaito daga shashin al'ajim akan sufi wato Allah ne, sai aka ce abin da ake nufi alhaqqu ala qalbi sufi, Allah shine yake sama da zuciyan sufi.
To.
Allah shine yake sama da zuciyan sufi. Kaga idan dai har Allah ya zama sufi, sufi ya zama Allah, ai ba za a yi maganan zuciya ba kwata-kwata. To kaga a nan ma wato akwai karinan da za ta nuna maka abin da kai kake so ka nuna cewa an ce kawai kai tsaye sufi ya zama Allah, ba haka ba.
Wow.
Ka zamo cikin waɗanda in sun karanta abu za su fahimci abu.
A a ai ban gane ba.
A haƙuri lokacin mu ya haƙuri.
Yanzu misali, sarki zaki, sarki zaki, ka bashi, na wallahi ina jin daɗin magana da shi.
Eh, na'am shi. Na'am.
Kana ji, sarki zaki?
Na'am.
Ga wani misalin da zan bashi nan na maganin Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa. Aka tambayi Ibn Taymiyyah, shin idan sufaye suka ce ra'aitullaha, na ga Allah, me suke nufi? Sai Ibn Taymiyyah ya ce eh, akan rawaici kalman ra'aitullaha daga gurin sufaye. Amma abin da suke nufi ru'yatul qulubi, ganin Allah da zuciya, bi ta haqiqil iqani, da ta haƙiƙi na yaƙini, la ru'yatul iyani, ba gani na ƙwayan ido ba. Ka fahimta ɗan uwa, kana ji na?
Malam Isha, kana kai ba kana jin shi?
Eh, ina jin sarki, ina jin.
Na'am.
Kana ji na sosai? To kaga misali Ibnu Taymiya ya ba da wannan misalin, ya ce da ka iya jin sufi ya ce maka ni Allah ne, amma yana nufin ni wato da ka iya jin sufi ba ma iya nan ba, akwai gurin da Ibnu Taymiya ya ce sufi yakan iya ce ni Allah ne. Akwai kuma ba yana nufin shi Allah ba ne, yana babin shaɗahatu ne na waliyai, wanda dan zo na karanta waɗannan. Abin da ya sa yanzu da ka zo ka kawo wannan wajen ban tsaya tsayi daka domin na nuna maka wannan maganan yana da wani abin da sufaye suke kiransa ba, sabila da ban karanto wannan wajen ba. Abin da ban karanto ba kuma ba na san na mamayo shi, sabila da ban karantar da kai gurin ba, ballantana in ka tambaye ni a gurin da abin da baka sani ba, in na baka amsa ya zamanto ka gane. Amma akwai abin da sufaye suke kiransa shatahatu. Wannan shatahatu din shine maganan da sufi dai yi cikin ɗimauta ya ce ni Allah ne, kamar yadda sufi ya kawo, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya kawo mana cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 3 shafi na 141, ya kawo cewa za ka iya ganin sufi ya ce maka anallah, ko ya ce maka mafil jubbati illallah, ni ne Allah, ko ba abin da yake aljihuna sai Allah. Ibn Taymiyyah ya ce ba yana nufin cewa shi Allah ba ne, a'a, imauta ne sabila da zuhuli a hadaran Ubangiji. Har ya kawo cikin littafinsa al-Ubudiyya ya ce fana'i zaka ji sufi yana iya cewa anal haqqu, ni ne Allah, in ji Ibn Taymiyyah. Ka duba cikin al-Ubudiyya, ina tsammanin shafi na 183 idan ban manta ba.
Shafi na 183. Sufi dai ce maka anal haqqu. Ibn Taymiyyah ya ce a lokacin li'annahu fana bi mazkurihi an zikrihi wa bi ma'rufihi an ma'rifatihi, har zuwa gurin da yake cewa in ya farfado ma iza saha Arafa annahu ghalitun fihi, in ya farfado shi da kansa zai gane wannan maganan nasa galadu ne. To abin da nake so dan uwa ya bani kafin na sallame shi.
To, Malam Sha, ka gane ko a nan malam ya nuna.
Ina zuwa, sarki zaki, kafin na sallame shi.
Ba na son yi jayayya da malam sosai saboda malam babban malami ne.
Na'am.
Eh.
Ka gane ni da abin da ni nake gani ne. Da Allah
Eh, amma ka fahimta inda malam ya bar ka sake karantowa da zuciya, wai ba ana nufin cewa sufi ne Allah ba. Bi ma'ana Allah yana saman zuciyar sufi. Ina ga ya bar ka karanto wani wuri da kalbi ko? Ina gani an fahimci ko?
Na ji abin da ya ce. Na ji abin da ya ce.
Okay, very good. To, very good. Allah ya saka. Haka aka karatu yake fahimta.
Eh, amma amin amin, ina gaida ina gaida
Kuma na ji daɗin da kai da kanka kace ka gane kuma ka fahimta. Fahimta shine kawai abin da ya kamata mu gane, bambancin akida, bambancin ra'ayi ba faɗa ba ne.
na
Kuma kan da ka zo malam ya baka lokaci, kaga da haka kuma ya kamata kowa ya zo bi ma'ana ba da niyan cewa don zo in kure ko in zagi malami ko kuma wani abu ba.
a haka yake,
Kaga ka zo da kyakkyawan zuciya, kuma gashi nan kan kai da malam kuka yi mu muka amfana.
haka yake sarki,
Ka gane ko? Da tunaninka akan haka, yanzu na san tunaninka zai sake akan kan da kake tunani a da.
haka yake
Ka gani ko? Shi yasa mun gode maka, Allah ya
gaskiya. To na gode
Kuma sarki zaki, ba
saka maka da alkhairi,
ni ma na
laifi kana ji na?
kuma mun gode ma malam.
ina gaida malam Junaidu.
Ba laifi, zan sake bincikan jawabin da ya yi, maganan da ya faɗa zan daina sake bincika.
Masha Allah. Eh, eh,
Wata sati idan an dawo, idan bai fahimta ba zai iya kira na sai mu daɗa dirasan gurin.
na'am.
Idan kuskure ne ba daidai ba ne, ni kai tsaye zan ce maka wannan maganan ban gane shi ba, ba daidai ba ne, kuma baya cikin sufancin da muke yi.
Na'am. Very good.
Zan faɗa maka.
Alhamdulillah. Very good. Malam Sha.
Idan kuma kace baka fahimta ba, zan ce maka to ka yi fahimta na kuskure, kaza shine daidai. Abin da zai faru ke.
Malam wai zai sake zuwa ya je ya duba matsalanka sosai kamar kan da ka fahimci haka, kuma insha Allah zai baka dama next week.
Ya yi kyau sarki, ya yi
Insha Allah zai kuma sake zuwa ya zo ya tattauna sosai akan haka, kuma in shi malam ne wala Allah bai fahimta abin da kyau ba, zai iya gaya maka cewa a nan bai fahimta a nan ba.
ya yi kyau,
Kuma in kuma abin a gane ne saboda duniya su gane kamar kan da ake maganar sufanci, insha Allahu sai zo ya bayyana da shi duka in Allah ya so ya yarda.
ya yi
Yasa gaskiya wallahi muna yi muku godiya, especially Malam Junaidu, Allah ya saka da alkhairi da wannan abun da kai wallahi.
na gode. Ni ma ina godiya sarki. Eh, amin amin.
Ko Malam Yushau, kai kuma Allah ya saka maka alkhairi da wannan haƙuri da kai ma ka saya muka samu amfanin wannan duka.
Amin sarki, Allah ya kara malam lafiya. Amin amin amin. Yawwa, Allah ya kara malam lafiya.
Eh. Amin, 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 amin. Mun gode sosai wallahi, mun gode.
Eh.
Gaskiya tattaunawan ku na ji daɗi. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam Junaidu, Allah ya saka maka da alkhairi. Gaskiya mun ji daɗin kaman kanda aka samu fahimta haka kuma a iya a fahimtar da jama'a mu gane. Wallahi Sheikh Junaidu, Allah ya saka maka da alkhairi. To bismillah Sheikh.
اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت وإنك ولا يقضى عليك.
Amin shayi. Amin ya maulana. Amin, amin,
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين.
amin, amin,
اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من لم عليه الليل وأشرق عليه النهار.
amin, amin,
اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسد سيدنا محمد في الأجساد وعلى قبر سيدنا محمد في القبور.
amin,
اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا اللهم في الجنان رؤيته وأمتنا على سنته وارزقنا اتباعه بجاهه إنك يا رب العالمين.
amin,
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
amin, amin.
سبحان ربك العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Digital Imam, wallahi yau ka faranta muna rai sosai. Jama'a, amfanin wannan karatu su kuma Sheikh Junaid ya ce wai ana karanta wasu ababa cikin sufanci, wala Allah kan da za ka karanto shi to wannan amsan da abun da zai baka kenan. To kaga amfanin haka kuma wallahi kan da Malam Junaidu ya yi gaskiya ya faranta mana rai sosai. Da shi kuma bawan Allah da ya kira shi da kansa a ƙarshe wai wallahi ya gane a da kaga a tunaninsa kan da yake tunani a yanzu tunaninsa ya sake. Kuma a daɗin hakan ma da yi Malam Junaidu wai zai sake zuwa ya je yi bahasi akan haka, insha Allah sabon sati mu samu amfanin haka sosai. Kuma Malam Junaidu wai zai bashi dama kuma ya shigo kaman kan da shigo da mutuntawa da girmamawa, inda kowa na yin haka ina gani mu ba za mu wahala ba. Wallahi Sheikh Junaidu mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Digital Imam za mu yanko wurin mu saka in Allah ya yarda.
Mun gode sosai, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka wa duk mallumin mu nan da alkhairi. Wallahi na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai. Yasa insha Allahu za mu zo gobe insha Allah kuma mu ci gaba da karatu in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.